Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya soke dakacin Ganduje kani wajen shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Gwamnatin jihar Gombe ta amince da fara biyan mafi ƙarancin albashi ₦70,000 ga ma'aikatan jihar da ƙananan hukumomi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnatin jihar Gombe ta amince da fara biyan mafi ƙarancin albashi ₦70,000 ga ma'aikatan jihar da ƙananan hukumomi. Kwamitin biyan sabon albashi ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna Dr. Manasseh Daniel Jatau ne shine ya tabbatar da haka. Hadimin gwamnan Gombe Inuwa Yahaya a ɓangaren sadarwa na zamani Yusuf Ali Sura ne ya wallafa faifan bidiyon Dr. Jatau a shafinsa na Facebook. Yayin da yake jawabi ga 'yan jaridu, Jatau ya ce sun samu tsare-tsaren biyan albashi daga gwamnatin tarayya. Dr. Jatau ya ce kwamishinan kuɗi Gambo Magaji zai jagoranci kwamitin duba yawan kuɗin albashi da za a biya a cikin jihar cikin awanni 77. Mun yi duba kan abubuwa da muke da su a yanzu da waɗanda babu. Ina mai tabbatar muku gwamna ya shirya biyan albashi ₦70,000 a wannan wata. Mun tattauna kan haka, mun ba kwamiti na musamman awa 72 domin kawo rahoto kan lamarin. Ina mai tabbatar muku a cikin awanni 72 za su dawo da rahoton. Zuwa ranar Litinin za a tabbatar muku da abin da na faɗa, in ji Manas Daniel Jatau. Sanarwar mataimakin gwamnan jihar Gombe yana cewa:
Let me start by thanking God Almighty for granting us this privilege to be here to attend this briefing, which is basically
Bari in fara da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu wannan dama ta kasancewa a nan domin halartar wannan taro na yau da kullum, wadda shine don sanar da ku abin da ya shafi jama'a mazaunan yanki, musamman ma'aikata masu karɓan albashi, ma'aikatan gwamnati, akan abin da gwamnati ta yanke shawara ta yi akan mafi ƙarancin albashi na ₦70,000, wanda ya haɗa da ƙaramar hukuma. Gwamnati gwamna a shirye take kuma ta ƙudiri aniyar biyan mafi ƙarancin albashi ₦70,000 daga wannan wata.
Government, the governor is ready and is determined to pay the 70,000 minimum wage from this month.
Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya sauke takacin Ganduje kani wajen shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Yanzu haka Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya aike da takardan cire Alhaji Sani dakacin garin Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano, inda tuni ya aike da wakili domin maye gurbinsa. A wata ganawa da dakacin ya ce tuni ya karɓi takardan cirewar, har ma kuma an tura wakili daga garin Dawakin Tofa. Yanzu haka dai tuni masu sharhi yau da kullum suna danganta hakan samin dangantaka da ke tsakanin Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu da Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Rahoton da Alkibla TV ta tabbatar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na ƙararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.